Wanda yake neman Allah ya azurta shi, ina wanda yake neman rufin asiri, ina wanda yake neman aure, ina wanda yake neman haihuwa, ina wanda yake neman a biyan buƙata a gurin Allah, ina wanda yake neman mota, ina wanda yake neman jirgi, ina wanda yake neman gida, ina wanda yake neman duniya, ina wanda yake neman lahira. Kada ka manta da wannan shine ɗaya daga cikin juma'ar da muke da ta cikin wannan watan na Ramadan, wata mai albarka, wata mai falala, watan da idan ya ƙare sai wata shekara mai zuwa, sai ga mai yawancin kwana. Kada ka sani, kada ka manta da cewa ba a bacci a wannan daren na Juma'a. Duk buƙatar da ka roƙa, wallahi ko jirgin sama ka roƙa, sai ba za ka gushe daga gurin ba face sai mala'ikun rahama sun ansa ma, kuma sai Allah ya ansa ma buƙatar. Allah ya ce ina jin kunyar bawana ya roƙe ni a cikin daren nan na Juma'a, kuma sannan daren da yake cikin watan Ramadan, ba tare da ya bar gurin ba na ansa masa. Ya dan uwana, kar kai bacci a cikin daren nan na yau na ran Juma'a. Wallahi ko mai ka tambayi Allah sai ya biya ma buƙatar ka akai. Wannan mujarraban ne, ko ka je da zuciya dubu, ko ka je da zuciya ɗaya, Allah ya yi alƙawari kuma alƙawarin Allah baya tashi. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Da haka ina roƙon Allah, duk wanda ya share ɗan wannan bidiyon, Ubangiji Allah ka biya mai buƙatun duk duniya da ya haɗa da buƙatun lahira. Da wanda ya liking da wanda ya share, duk wanda ke da buƙata a gurin Allah, Ubangiji Allah ka biya mai dan hasken goshin Annabi Muhammadu. Wannan ana yi shi ne ran daren nan ake yin lafila, ake raka'a biyu. Idan an yi lafila raka'a biyu, sai a karanta ƙurhuwallahu ƙafa 10. Na faɗa a waccan bidiyon, na ƙara faɗa. A wannan daren ne ake yi ƙurhuwallahu ƙafa 10, kowace raka'a ɗaya Fatiha ɗaya, ƙurhuwallahu ƙafa 10. Ka roƙi Allah duk buƙatar da kake da ita, ba za ka bar gurin ba sai Allah ya biya ma ita dalilin Muhammadu Rasulullahi. Wannan mujarraban ne. To dan Allah ai sharing saboda al'ummar Sayyidina Rasulullahi ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi. Ya Allah, duk wanda ya yi wannan sharing ɗin da wanda ya ɗauka da niyya yana son ya biya buƙatar shi, Allah ka biya masa dalilin Muhammadu Rasulullahi. Muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ka sa yarda da mustajaba a cikin abubuwan da muke ba da saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulullah. Allahumma anzilna ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Na kuke al'umman manzan Allah, ku taho dan Allah ku fara yin sharing dan al'umman manzan Allah ta ƙaru. Akwai ciwuwuka da suke damun mutane daban-daban, wasu sai a ce aljannu ne, wasu sai a ce ai ture ne, wasu sai a ce a'a ai zuwa aka yi aka yi mai ɗan baka, kuma wallahi duk babu ɗaya daga ciki, sanyi ne. Akwai wanda zai haihuwa a ce ai ture ne aka yi mai, kuma wallahi sanyi ne, ba wani ture. To bari in faɗa maka, sanyi yakan kumbura, yake fito ma da mutum da waɗansu ƙullutai a cikin marasa. Akwai sanyin da yake sa mutum fitsari da jini. Akwai sanyin da yake sa mutum yana fitsari yana kai ma ƙasa gwatsu. Akwai wanda ke nuƙar da gaban ɗa namiji. Akwai wanda kuma zai sa kana fitsarin kana jin bala'in zafi. Akwai wanda yake hana wa mutum haihuwa. Akwai mai sa mutum fitar baya. Dukkan wannan sanyi na haddasa wa mutum wannan masifar a cikin jikinsa. To duk idan Allah ya sa kai karo da wannan bidiyon, kana ɗaya daga cikin mai wannan matsala, Allah ya jarabce ka da ita, zan faɗa maka magani da izinin Allah, da ikon Allah. In Allah ya yarda ka warke, ka mun addu'a. Ni ma bani aka yi aka ce in faɗa ma al'umman manzan Allah, ya ji daɗin magani na ya ɗauka, ya ce wallahi malam, maganin ka na ɗauka ya mun amfani, ga wannan gudunmuwa dan Allah ka ba al'umman manzan Allah. Duk wanda ka ba albarkacin manzan Allah sai ya waraka kuma sai ya ma addu'a. Na ce mai to baba ina jin ka. Akwai rikodin ɗin yana nan a wayata. Sai na ce to shikenan, sai na yi rikodin ya faɗa min, na ce ni kuma yau in Allah ya yarda sai na faɗa ma al'umman manzan Allah shi. Dan haka kai sharing dan Allah dan yan uwa su ƙaru. Ana nemo iccen tsage, tsage sawunsa, ma'ana saiwa jijiya kenan. Tsage sunan iccen tsage, kakka zo kana mun tambaye tambaye saɓanin wannan. Sai sawun cini da zugu, cini da zugu. Cini da zugun nan yanzu aka ce an mata ta haihu ba ta da ruwan nono, a ebi ganyen shi yanzu yanzu nan a dafa a bata ta sha. Na rantse da Allah min 30 ya sai nonon ta ya sauka. Sai an gado nono ya sauko mata, ni na faɗa. To sawun ci ma cini da zugun za a haɗa da balma ko jakkanwa a dafa. Duk wanda ya zo ma da matsala ko ta fitsarin jini ko matsala ta nan sanyi ya mai kullute nan wuri da ko yana fito mai ya sa shi fitar baya, kana fahimta, ko kuma sanyi wanda yake sa shi fitsari da jini, ko yake fitsari yana jin tsafi, ko zakarin shi ya noƙe, ko kuma zakarin ba fawa, ko jijiyoyin zakarin suka yi sanyi, dan Allah dan Annabi ha gwada wannan. Wani sai ya ce maka ai iska ne, Ya jefe ka a jikin zakarin naka, ko kuma a ce matarka ce wadda ka saki, ko a ce maka a'a kaza. Kai ko mutum bai haihuwa, an ka bashi wannan tsawon sati 2, albarkan Muhammadu Rasulullahi, sai ya ce maka lalle ya ji canji, kuma yana ganin wani abu na hita ga tsari ne wanda bai taba gani ba, kuma sai ya samu haihuwa in Allah ya yarda. Wannan ba bakin ciki, na ba da saboda Annabi Muhammadu, ni ma na isar da saƙon. Kai ma kai ƙoƙari ka tura dan a samu ladan da kai. Allah ya bar mu da manzon Allah. Akwai akawun biyu ana na muku tagging ɗinsu, ku je ku follow ɗinsu saboda sabunta alaka. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa.